الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونستنصره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن
ربك لبالمرصاد. Waɗannan ayoyi suna nuna wajabci da tabbatar azaba ga kafirai da kuma sakamakon wani sashi na azabar tun ma daga nan duniya. Wannan sura an kira ta da suratul fajr saboda ta buɗe da wannan kalma wal fajr. Sannan kuma dangantakar ita wannan sura da wacce ta gabata shine za mu duba wani dangantaka ta fuska uku. Na farko dai, Allah subhanahu wata'ala ya fara wannan sura da rantsuwa. Ya rantse ne da abin da ya gabata a waccan sura, wato ya rantse saboda abin da ya faɗa a ayoyin ƙarshe na surar, wato halate ka hadisul gashiya, inda ce inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Lallai sai sun dawo zuwa gare mu, lallai kuma hisabi na sakamakon abin da suka aikata a kan me yake. To shine ce wal fajr, shine to sai ya rantse akan wannan din. Na biyu kuma, wannan sura wato ita ma ta ƙunshi, ko surar da ta gabata ta yi bayani akan jama'a guda biyu.
Na farko waɗanda za su shiga azabar Allah saboda saƙo, saboda kafirci. Na biyu kuma waɗanda za su shiga wato aljanna saboda kyakkyawan aiki da suka yi. Hakanan ita ma wannan sura, ita kuma sai ta faɗaɗa a inda ta kawo bayanin irin kafuran da irin masu saɓon, kamar Adawa da Samudawa da Fir'auna. Sannan kuma za mu duba mu ga wata dangantaka har da wannan sura da waccan. A yayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan sura, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, sai ta waccan sura sai ta ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. To wannan su ne fuskoki guda uku waɗanda wannan sura take tana dangantaka da wacce ta gabata. Wannan yana nuna mana cewa tartibin Qur'ani tauqifiyun ne, annabi ne sallallahu alaihi wasallam shine ya tsara shi, ba kamar yadda wa'in suke gani haka kawai yake kara zube, duk inda aka ga dama sai ya ajiye sura, inda aka ga dama sai ya ajiye aya. Da haka ne ba za a samu wannan dangantaka ba. To yana daga fallar wannan sura ko muhimmancinta shine lokacin da Sayyidina Mu'adh bin Jabal ya kasance yana tsawaita karatu a sallah. Ya kasance wata rana, dama shi al'adarsa ita ce zai zo ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda neman fallar jam'i, wato a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma fallar masallacin, sannan kuma ya koma unguwarsu ya kuma je ya sake yin wannan sallar tare da mutane kuma har yanzu jam'i, shi ya yi ta nafila, su su yi ta farilla. To sai ya kasance wata rana fa ya tsawaita. Wani hadisin yana cewa suratul Nisa'i yakan karanta, irin su Ali Imrana a sallar. To shine sai wani yana da uzuri, da ya ga abin ba zai kare ba, to sai ya yanke sallar kawai, sai ya koma waje ɗaya, shi sai ya tasa. To shi kenan sai aka ce ai munafiki ne, ai munafiki ne. Shi sai aka yi ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tasa. Manzon Allah da ya ji dalili cewa Mu'adh bin Jabal ga abin da yake yi, wannan mutum ce, ya Rasulullah, zai zo ya yi sallah tare da kai, mu muna can muna ta jiransa, muna ta jiransa ya zo yi mana limanci, kuma kadan ya zo ga can mun sha jira, muna ta gyangyaɗi, mun gaji, kuma kadan ya zo sai ya kama doguwar sura. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a inda wato wannan sura ta fito kenan, ya ce a fattan ya Mu'az, kai wato kai mai fitintar mutane ne, ya kai Mu'az bin, aina anta min sabbi ismi rabbika ala, ina kake da sabbi ismi rabbika ala, ba za ka riƙa karanta irin su ba, irin su wa shamsu wa duhaha, irin su wal fajr, irin su wal layl idza yaghsha. Saboda haka za a fahimci hukunce hukunce a taƙaice a cikin wannan kissa ko a wannan hadisi cewa limami ana so ya riƙa kula da halayen wato mamu, kada ya riƙa tsawaita musu. Kuma za a lura ashe kenan mai sallah farilla zai iya bin mai nafila. Wato kenan zai kasance niyyar liman nafila, niyyar mamu farilla. A ina aka samu? A wannan hadisi. Kuma ya halatta ga shugaba idan ya ji cewa wani daga cikin limamansa yana tsawaita wa jama'a, wato ya kira shi kimar faɗa. Wannan shari'a ce. To idan muka koma ga waɗannan ayoyi da aka karanta, wal fajr, Allah ta'ala ya rantse da lokaci wanda rana ko haske ke fitowa, wanda daga shi wato sai rana ta hudo. Saboda me? Saboda wannan haske shine wanda ya kori wato duhun dare, kuma shine ya bayyana haske na rana, ko kuma yake nuna tattalin lalle fa hasken rana yana zuwa. Da daddare an huta. Wannan kuma yana nuna cewa fa a yi tattali, a tafi neman arziki, a tafi aiki, a tafi gona. Kamar yadda Allah ta'ala ya taɓa rantse a wata aya da wasubhi iza tanaffas, Ko wasubhi iza asafar, duk ma'anar su ɗaya ne, kamar yadda Allah ya faɗa suratul Takwir aya ta 18 da kuma ya ayyuhal mudassir aya ta 34. Sannan Allah subhanahu wataala ya rantse da walayalin ashir. Allah ya rantse da kuma darare guda 10 na farkon wato Zulqa'ida ko kuma Zulhijja ko Zulhijja. Waɗannan ranaku suna da falala. Mukan gani wanda ya tafi ya yi sa'ar zuwa wato Saudiya zai ga cewa hatta ana raba wato falala ta waɗannan kwanaki na farkon soti wato Zulhijja ɗin nan, ana rarrabawa alhazai. Na taɓa zuwa jami'an nan mata Ummul Qura da take Makka, sai na samu cewa ɗalibai kowa da wannan takardar a hannunsa, har wani ma jikin jikarsa isaka in yana wucewa za ka iya karantawa. To wannan yana nuna cewa ba laifi ba ne ashe kenan in ka san wata falala ka yi ƙoƙarin sanarwa da wani ta duk hanyar da za ka iya wacce kake ganin kuma ta dace. Wannan me yake nuna mana? Yana nuna cewa lalle waɗannan layalin ashar, waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja suna da muhimmanci. Saboda haka Allah ta'ala ya rantse da su, kuma suna da falala. Don ku saboda idan da bai zo a hadisai ingantattu ba, wannan fallar da bata zo a hadisai ingantattu ba, babu abin da zai saka har Saudiya ya kasance suna buga takardu akan wannan, suna rabawa jama'a da kwaɗaitarwa akan su riƙa amfani da waɗannan ranaku wato 11 ko kuma 10. Wannan shine yasa idan har baka samu damar tafiya aikin hajji ba, to har yanzu falala bata kubce maka ba. Za ka iya amfani da waɗannan ranaku ka samu falala kai mata aikin hajji, ko ma kila idan an samu wani wanda ya sakaci bai yi dan Allah ba aikin nasa kama fi shi. Dan an ce ai ran 9 ga wata shine ranar Arfa, wanda bai samu damar zuwa aikin hajji ba idan yi azumi a wannan ranar, Allah ya gafarta masa zunubansa waɗanda suka gabata da kuma ƙarin shekara guda. To kaga falala ce babba wacce ake samu. Bai kamata mutum dan bai samu damar aikin hajji ba ya ce shikenan shi an tsere masa, shi ya yi asara. A'a, ya yi ƙoƙari a waɗannan ranaku guda 10 na farkon Zulhijja ya ga cewa shi ma ya samu rabansa. Wa shafa'i wal watr, kuma sannan Allah ya rantse da wato shafa'i, abin da yake bi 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 bi, ko ka ce bi bi kamar ka ce sama da ƙasa, mace da namiji, mutum da aljan, wuta da ruwa, ko wuta da aljanna, ko duniya da lahira, irin wannan irin wannan, ko kuma a dukkan abin da ya kasance in ka zo ƙirga shi zai wato biyu zai saura, to wannan shine shafa'i, ko biyu ko huɗu ko shida ko takwas, ko kuma duk abin da ya kasance ka zo ƙirga shi kaga ɗaya ya saura, ko ɗayan ne dama, ko kuma uku ne, ko biyar, ko bakwai, ko tara, ko 11, da haka da haka. To kada wannan shine ne ake cewa wuturi. Ko kuma Allah ta'ala ya rantse da wato kwana 9 na farkon wannan wata ɗin shine wuturin, sannan kwana kuma 10 shine shafa'in, ko kuma wannan kwana ɗayan shine wuturin, ko kuma Allah ya rantse da ranar Arfa saboda wuturi ce, ko ya rantse da ranar farko ta ayyamu tashrik, wato kamar ka ce ran 11 ga wata, da kuma kwanaki guda biyu su ne shafa'i, waɗanda idan ka ga dama za ka yi ta'ajili ɗin nan su ne shafa'i. To akwai dai maganganun malamai akwai me wuturi me shafa'i. To Allah ta'ala dai ya rantse da waɗannan. Amma shi wa shafa'i wal watr ko wallayl ya rantse kuma da dare, a yayin da dare ɗin wato yake tafiya, a yamudi a san da ishuɗi, kamar yadda ya rantse a ya ayyuhal mudassir wal layl iza adbar. To kamar haka ne ma a nan. Hal fi zalika qasamun lizi hijr, shin fi zalika qasamu, a cikin wannan rantsuwa yanzu bai zama cewa a samu izina lizi hijir ga wanda yake sance mai hankali ba. Yanzu mai hankali ba zai yarda akan cewa wannan rantsuwa ce babba ba.
Lalle wannan rantsuwa da Allah ta'ala ya rantse da waɗannan abubuwa ba abun wasa ba, mai hankali ba zai tsaya wato yi tunani ba. To mene jawabin wannan rantsuwa? Cewa jawabin wannan rantsuwa ai la tu'azzabunna ayyuhal kufar, lalle ku kafirai sai an yi muku azaba. Lalle lalle shine jawabin wannan rantsuwa. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo kuma kissa ta waɗannan kafirai don ya zama tasaliya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ba a kansu aka fara ba, ba kuma a yanzu ne aka fara ba, wai kafiran Maka ne kawai suke da tsaurin kai ba, a'a, an taɓa yin waɗansu waɗanda suka fi su, amma me aka yi musu? Kyale su aka yi, halaka su aka yi. Da aka halaka su a duniya shikenan, a'a, a lahira kuma inna rabbaka labil mirsad. Alam tara kaifa, baka sani ba ne ya Muhammad, ana gaya kuma dukkan al'ummarsa gabaki ɗaya. Bi'at, wato labari na Adawa, wata ƙabila ce ta Laraba wanda yanzu babu irinsu, al'arab alba'ida. Akwai al'arab alba'ida, akwai al'arab al'ariba, akwai kuma musta'ariba. Alba'ida babu ita, musta'ariba su ne wanda muke tare da su a yanzu. Sun kasance daga 'ya'yan Adu ne, ɗan Iwas, ɗan Irama bin Sam bin Nuhu alaihi salam, kuma su ne mutanen Annabi Hudu. A nan an ce da su Adu ɗin nan, to an ambace su ne da sunan kakansu. Kamar yadda kuma shi ma Irama shi ma kakansu ne. Duk dai wato sunan ƙabila ne, amma kuma aka kira su da wannan suna na kakansu. Kamar misali kamar Kano, kaga ai shi ma Kano an ce wato yana wato sunan mutum ne ko wanda ana cin jin shi ne yana da cikin ko kuma 'ya'yan waɗanda su ne suka wato kafa Kano. Waɗanda dai suke tarihi na Hausa da kuma kafuwar daula ta Kano sun san wannan. Sannan Irama, su waye Ada wannan? Su ne Irama kuma har yanzu. Zatil imad, ma'abuciyar gine-gine, wato suna da gini wanda ya kasance maɗaukaki, ba a sami irinsu a gine-gine mai ƙayatarwa, a gine-gine mai kuma tsaho ba, don su kansu ma su ma babu kaman su a girma, a tsayi da kauri su Adawa. Duk ba mu da lokacin da za mu kawo irin waɗannan kissoshi, akwai, amma akwai ayoyin Ƙur'ani waɗanda suka tabbatar da irin wannan girman nasu. To lam yukulak misluha fil bilad, misluha ɗin nan wato Allah ta'ala bai halicci kamar su. In ka ce kamar garuruwan su, to za ka ce ai ba Allah ne ya halitta, su ne suka gina. Kenan sai ka mayar da misluha ɗin nan cewa Allah bai halicci ƙabila ta mutane masu girma irinsu ba. Ba za ka ce wannan haɗin ya koma wa bilad ɗin ba, ko kuma zatul imad ba.
Allah ya saka ma da alkhairi.
To wa Samuda, sannan kuma har yanzu ƙabilar Samudawa su ma labaransu bai zo maka ba ne ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ma dai ƙabila ne na Laraba waɗanda su ma sun ƙare irinsu. Su kuma jama'a ne na Annabi Salihu alaihi salam. Su kuma irin siffar su wa'ancan zatul imad, su wa'annan su kuma jabu sakara, su kuma wato yanka dutse suke, sassara dutse suke, suke huda shi, suke hure shi, suke yin buyutan gidaje da shi. Bilwadi, akwai wadil kira, to a nan suke. Wa Fir'aun, labarin Fir'auna bai zo maka ba? Ya zo maka. Zil autad, ma'abucin al'autad, wato shine wannan gine-gine shi ma misali irin shi dai a Fir'auna shine shugaba a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Yana daga Irin wato fassarar autad shine gine-gine manya-manya waɗanda ya tabbatattu, kamar waɗanda aka tabbatar da su da dirkoki, wato irin wanda ake sakawa na shema. To haka nan idan aka dubi shigen yadda ya yi wannan abin mai kama da dalar gyada na Kano, to inda ake binnewa sarakuna idan sun mutu, to za ka ce yana kama da irin shema. Yasa aka kira shi wannan gine-gine shine autad ɗin. To dukkan waɗannan nau'i na kafirai guda uku da su da jama'a su, abin da yasa Allah ya haɗe su ya canme, saboda sun yi kama, abubuwan da suka yi duk dai iri ɗaya ne. Su ne wato allazina, su ne waɗanda ɗagau, dukkaninsu ukun nan ɗagau, wato sun yi tsaurin kai, sun wuce iyaka ta Allah a cikin zalunci. Fa akasaru, suka yawaita alfasada, barnace-barnace, fiha, wato fi wannan wato albilad, suka yawaita barna a bayan ƙasa da kashewa da azabtarwa da kuma ayyuka na munkari. To amma Allah ta'ala ƙyale su? A'a, fasabba alaihim, sai ya kwarara sauɗa azab, bulala ta azaba ko wani nau'i na azaba a kansu, bai ƙyale su ba. Saboda haka duk wani mai tsaurin kai, duk wani wanda ya ce ya wuce wani gona da iri, duk wani mai zalunci, Allah ba zai ƙyale shi ba shi ma. Amma akwai ƙa'ida ta Allah, wato yamhalu wala yuhmalu wala yahmilu. Yakan jinkirta amma ba zai bari ba, sai dai kawai ita, sai dai ita wato jinkirtawa kawai. Kafirin yayi ta yin kafirci, mai saban yayi ta yin sabo, sai jinkirta masa, amma hawai ba ya ƙyale shi ba fa. La yahmil. Famahil kafirina amhilhum ruwaida. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Saboda haka ya ce duk ku yi abin da za ku yi dai, inna rabbaka labil mirsad. Allah subhanahu wa ta'ala yana nan a madakata, duk yadda za a yi, duk juyin da za a yi, a je a same shi. Labil mirsad. Kowa ba yadda za a yi ya tsere wa Allah, ba yadda za a yi mutum ya aikata wani abu ko da ƙwayar zarra ne na alkhairi ko sharri, sai Allah ya san da shi kuma sai ya saka masa. Khairan khairan, sharran sharran. Faman ya'mal misqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Na'am, sai mu je.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا
جما. Hubban kasira. To su kuma waɗannan ayoyi suna yin gatse ko kuma urtarwa ga mutum saboda rashin kulawarsa da al'amarin lahira da kuma sakaci da yawaita gafala a cikin duniya, da kuma wani yin kiyasi wanda ya kasance kiyasin ne ba, wato wani abu da yake gwadawa wanda ya kasance sam ba haka nan shi Allah ta'ala yake tsara al'amuransa ba. To tunda Allah subhanahu wa ta'ala labil mirsad, yana nan a madakata, to lallai ya kasance ya kamata mutum Shiga taitayinsa. Wayannan halaye da yake yi ya bar su ya koma ga Allah ɗin. Shine Allah ta'ala bayan ya faɗi waccan magana ce to fa ammal insan, amma duk da haka gashi dai Allah ya rantse sai ya yi hisabi kadan an koma gurinsa, lalle sai an koma gare shi kuma sai ya yi hisabi, kuma ya kawo kissar waɗansu waɗanda suka kifa abin da ya faɗa ɗin, kuma ya faɗi abin da ya yi musu. Amma duk da haka ga yadda halayen mutane yake, lalle su gyara. Fa ammal insan, amma shi mutum duk tare da wannan, idan wata lawa rabbuhu, idan ubangijinsa wato ijarabce shi wato da dukiya ko da lafiya ko ɗaukaka ko mulki ko wani jin daɗi, fa akram, ya girmama shi, wa na'ama, ya ni'imta shi, fa ya ƙulu, sai ka yana ce rabbi ya akrama, hakika Ubangiji na ya girmama ni. Sai ya riƙa jin daɗi, yana watayawa, yana farin ciki, yana da gode wa Allah, kila yana ta yin ma wato ibada, yana ta sadaka, yana ta wane ne. Wa amma idza matalahu fa qadara alaihi rizqa, amma idan Allah ya jarrace ya kuntata arzikinsa, ya zama cewa baya cikin ni'imar can, shi ba wani abin girmamawa ba ne, abin da zai ci da kyar, kila ma ya tashi cikin ba lafiya. To Allah ya kuntata arzikinsa, fa ya kula rabbi a sai ka cikin yana kuma cewa Ubangiji na ya wulaƙanta ni, alhalin bai san cewa Allah ta'ala bai saka girmamawa ko wulakanci wanda ake gani shine mizani ba. Da dama wanda Allah zai ni'imta din, ya arzuta shi, ya wadata shi, ya karamta shi din, amma idan wannan karamcin ko wannan girmamawar ita ta zama ita ce hanyar halakarsa, ya ruɗu da wannan din yayi ta fasadi. Akwai wanda kuma zai kasance kuntatawar da Allah ya yi masa ba wai saboda yana kinsa ba ne. Ai akwai annabawa talakawa inda ba su da komai, fakirai, an samu waliyai fakirai, an samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ya zaɓa ko ya zama sarki, ya zama mai mulki, ya ce a'a, shi ya fi so ya zama dai annabi fakiri, in ya ƙoshi yau a gobe ya ji yunwa. An ce ma wato abin da in yana so duk inda ita fi wato a duniya dutse din yadda ya so ya zama, in yana so ya zama zinare, ya zama zinare kawai ɗiba ya ba ma sai ya tafi da kuɗi a akwati ko a aljihunsa ba. Ya ce a'a, shi dai yana so dai ya rayu a haka, yau fari gobe tsumma. Ko? To haka nan ba in ka ce za ka kiyasta cewa wadata ita ce yardar Allah, talauci shine kuma wato wulakanci shine kin Allah ko rashin yardarsa, to wannan ya zama kiyasun ne ba, wannan kiyasi bai daidai ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa a wata aya cikin wato wannan sura ta suratul Hajji, wa minan nasu man ya'budu ala harf, daga cikin mutane akwai wanda yake bautawa Allah ala harf. Me harfin din? Shi Allah ya fassara da kansa, ya ce fa in asabahu khairun idma annabi, in ya samu alhairi to sai in nutsu ya riƙa ta gode wa Allah. Wani sabatu fitina, idan kuma wata fitina ko talauci ko rashi ya same shi, in qalaba ala wajhi, sai kuma juya, ce kuma zai wa Allah tsaurin kai, ce ai Allah baya son sa. Suratul Hajji aya ta 10. To wannan Allah ce wannan kiyasi bai daidai ba, shi ba haka yake nufin lamarinsa ba. In ya ga dama yana iya yadda da mawadacin da mai mulkin da yadda da shi, ya ba shi ni'imar kuma yadda da shi. In ya ga dama kuma ya ba shi ni'imar iki yadda da shi. In ya ga dama matalaucin wato ya kuntata mar rayuwa amma kuma ya zama da shi mafifici akan kowa a zamaninsa. In ya ga dama kuma din kuma ya talauta shi din kuma sannan ya zama har yanzu kuma bai yarda da shi ba kuma har yanzu. Allah ya kiyaye mu. To shine kalla Allah subhanahu ya tsawace ba haka ba ne, wannan kiyasi batacce ne, bal ba haka ba ne. La tukrimuna al-yatim, ba kwa girmama wato maraya. Maraya shine malla abal, wanda ba shi da uba, shi yake cewa maraya. Ba kwa girmama su, ma'ana ba kwa yin kyautatawa zuwa gare su, kamar yadda Allah subhanahu yake wa amma sa'ila fala, ko kuma can waje daga ayyukan fa agana ko fa amma latim fala taqhar wa amma sa'ila fala tanha wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Awwal nan uku Allah ya faɗa.
Idan mai bara ya zo, kada a kyare shi. In akwai ka bai, in babu sai ka faɗi magana mai daɗi kawai ita fi. Maraya kar ka zalunce shi. Kuma idan Allah ya ma ni'ima, ka gode masa, a ga asaru ni'amallahi alaika. Allah yana so ya ga alamun ni'imar da ya wa bawa a jikinsa. In ya kasance Allah ya wadata ka, amma ya kasance kana saka tsummokara, kaga ai almajiri ba zai zo wurinka ba. Kun zama daidai, sai ce ai wannan da ni da shi ɗaya ne. To saboda haka Allah yana so ka nuna ni'imar da Allah ya yi maka, saboda wani ma ya gani ya gode wa Allah ɗin, kuma ya zo wajenka ya samu irin wannan ni'ima ɗin.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin. To saboda haka ku riƙa kwaɗaitarwa, kuma sannan halinku kuma har yanzu ku mutane shine wala tahuduna ko tahaduna ala ta'amil miskin, ba kwa kwaɗaitarwa wato ga abincin miskini, ma'ana ba kwa baiwa miskini abincinku, ko kuma har yanzu ba kwa kwaɗaitarwa ku yi wa'azi ku shiryar da mai hali ya riƙa ciyarwa da miskini, ba kwa yin wannan. Wata akulun turasa akalan lamma, kuna cin gado da wato ba sa bai a mata gado da yara ƙanana, sai babban kawai duk sai ta gangane ga baki ɗaya. Ku cinye gado akalan ci lamma, wato ci mai yawa, wato ku cinye. Sannan kuma wato hibbuna ku kuma kuna son almala dukiya hubban so jamma, shi ma wato so mai tsanani. To sau daga wannan duk abin da kuke yi, Allah ya yi muku tsawa kada ku yi wannan. In dai har mutum ya yadda ya san cewa inna rabbahu labil mirsad, lalle ubangijinsa yana madakata, yana sanar dukkan abin da yake, to ai lalle kuma shi ya gaya mar wannan, to ya wajaba wato ya kasance ya daina. To sai mu shiga ba ko? Na'am. Bismillah. Bismillah mana.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له
الذكرى. Sai mu tsaya akan wannan aya ta 23 ko? Saboda ban sani ko akwai tambayoyin da za a yi, in yi so sai mu karasa a na gaba ko kuma mu ɗauko daga wayannan din, tunda suna magana ne na abu da cewa suna magana ne akan halin mutum wanda yake da kwaɗayi ɗin nan, wato akan tara duniya, da kuma wanda ya kasance ba ruwansa da duniya din a lahira, yaya halinsa yake. Za mu ga irin yadda halin wanda ya kasance ba ruwansa da zancen duniya, mai son duniya, za ka cewa a ranar lahira zai ladama, ya tazakkaru, zai riƙa yi wa kansa wa'azi, ko zai riƙa tuntunowa sakacin da wa'anna lahu zai, to ya ma za a yi wannan kuma abin da yake tunowa ko a zutar kansa ko kansa da yake wa faɗa din, ya zai amfane shi a sannan. A duniya ya kamata ya yi wa kansa faɗa. To sannan kuma za mu ga shi ko wanda ya ji wannan wa'azi, to shi kuma ga yadda zai kasance. Allah zai ce da shi, ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya. To idan mun ce za mu fassara waɗannan ayoyin da aka karanta kafin Allah ta'ala na cewa kalla, Har yanzu wato tsawa ce yake yi ga su wato mutane su daina wannan hali da suke yi, wato su daina ƙin kwaɗaitarwa da dukiyarsu ga marayu, su daina zaluntar marayu, su daina cinyewa dukiyar marayu, dukiyar magada, su daina cewa wato tara dukiya yaki haram yaki halas. To akalan lamma kenan, wato lamma din shine wato da haram da halas duk su ci, ko kuma tara dukiyar tuhibbunal mala, kuna son dukiya hubban jamma, so mai tsanani din, to da halas da haram gaba ɗaya ku tara ku dai. To Allah ya ce ku daina wannan, wannan shine wannan tsawa din. Saboda iza dukkatil ard dakka, yayin da Allah ta'ala ya girgiza al'ardu ƙasa dakkan, wato girgizawa, ya kasance duk gine-ginen gabaki da mene dakkan shine gini ya kasance ya rushe ya zama wato bai ɗaya ya bi ƙasa. A yayin da duwar wutsi da gine-gine ya kasance suka tishe suka zama kaman atafa. Waje a rabuka, sannan Ubangijinka ko kuma al'amarin Ubangijinka ya zo, wal malaku da kuma mala'iku suka zo suka yi sahu-sahu, saffan saffa. Waji a wannan ranar kuma aka zo bi jahannam da wutar jahannama, aka buɗe ta kowa ya ganta, kamar yadda ya zo a wata aya, wa burzatil jahimu liman yara, aka bayyana wutar jahannama ga dukkan wanda zai kallata ya kallata. A wannan ranar ne ya tazakkarul insan, kuma wai sai a sannan ne mutum wai zai tsaya waye wa kansa faɗa, a sannan zai wa kansa wa'azi, a sannan ne kuma wai zai ga cewa ashe shi abin da ya yi na san duniyan nan da tara dukiya da haram da halas, ashe bai dace ba. Wa anna lahu zikra. To amma yaya wannan tunanin nasa ko wannan wa'azin nasa cewa wato zai amfane shi? Ai ba zai amfane shi ba. An bar kari tun ran tubani. Saboda haka ya na makaranta ko? To idan akwai takardu ma da Allah ta'ala a yau ma ya albarkanci wannan karatu namu da halartar mai girma ko mai daraja hakimin Kumbotso, wanda dama waɗanda ba sani ba a duk duniya, don ana sa karatun nan namu a rediyon tarayya na Kaduna, wanda kusan mafi yawa daga biranen duniya suna sauraron karatun. A cikin wannan wata na azumi mun samu waɗanda suka saurare mu da dama, ko kuma suka zo da tabbas cewa ana kama mu a Makka, wanda kuma kamar Alhaji Sani da ya yi mana waya ya faɗi ina tambayoyin nan wanda su wannan ya yi hikima. To duk sai da suka ji waɗannan tambayoyi a Makka. Kuma dama mutanen Makka suna, mu muna tsammanin dai kawai dai faɗa suke. Mutane suna zuwa daga Makka suna cewa wai sun ji na ce kaza a karatu, na ji sheke kaza. Ni na ɗauka dai kawai dai ko wa'insu ne daga nan suke zuwa suke gaya musu. Sai a wannan karan muka tabbatar. To saboda haka muna sanarwa da kuma yin godiya, mutanen mafi yawa daga mutanen duniya sani cewa bana wannan karatu namu Allah ta'ala ya albarkace shi, albarkar da bai taɓa samun ta ba. Wannan masallaci Allah ya ɗauka shi ɗaukar da bai taɓa samu ba. Yau ma sai ga shi wannan hakimi, kamar yadda na faɗa, wanda ya kamata mutane sani, wannan masallaci na Tudun Maliki, wannan unguwa Tudun Maliki, wato a cikin, wato a ƙasarsa take, a ƙarƙashin mulkinsa take. Ba ma wannan ba, masallacin Murtala ma a cikin, wato a ƙasarsa take, nasa ne. To ka san ko idan ka ɗauke masallacin Tudun Maliki, ka ɗauke na Murtala daga Kano, To sai ka je ga mun ka ɗauke. To alhamdulillah. To gashi yanzu muna tare da shi insha Allah, kuma ya tabbatar mana cewa sauka ma da shi za a yi. Saboda haka muna fatan cewa ɗan Amar, Allah ta'ala ya taimake ka, Allah kuma ya kiyaye ka. Kuma kullum abin da mukan ji kunya shine kunya da kuma ƙara tabbatarwa. Duk lokacin da ya kasance wani daga cikin jini na mai martaba Sarkin Kano, sarkin musulunci, sarkin muminai, ya kasance ya halarce mu a wajen karatu, sai ka ce sai ya riga mu zuwa. To gashi dai yanzu ya riga mu zama shi ma a san da ya zo. Haka nan ma lokacin da hakimin Dala ya zo mana, shi kuma shi ma ɗa na Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, sai kasance shi ma sai da ya riga mu zama. To kuma dama shi ma Sarkin Kano haka nan yake, in ya gaya maka ƙarfe 9, to tun 8:30 yana zaune yana jiranka. In ya ce da ku zai zo 9, to lallai kafin 9n zai zo. Ba a taɓa samun saɓawa ba akan wannan. To alhamdulahi, wannan shine ƙa'ida ta addinin musulunci. Allazina, ko kuma kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ko, wallazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Wa'inda da su ne waɗanda mutanen Allah, su ne waɗanda idan mun ba su ƙasa, in mun tabbatar musu da mulki, a maimakon su ce tara dukiya za su yi, a maimakon su ce holewa za su yi, a maimakon su ce zalunci za su yi, a maimakon su ce ɗagawa za su yi, a maimakon su ce girman kai za su yi, sai dai sai a aqamu salata, sai su tsaye da sallah. Kowa ya san abin da mai martaba sarki yake yi. Ba za ka iya kai dai, ba za ka iya ƙirga masallatan da ya sa wa harsashi ko ya buɗe ba. Maiwa ko su suna rubutawa, balantana kuma ma makarantu. Kowa ya san cewa ba a taɓa yi ba a tarihin nan na Afirka. Mu dai a iya saninmu, a zamanin sarkin da Allah ya albarkaci zamaninsa, kaga da karatun Alƙur'ani, sai a zamaninsa ne Allah ta'ala ya bullo wannan karatun Ƙur'ani wanda ake ta musabakan nan, wanda yanzu hatta a bana ma Najeriya nan ita ce ta zo na ɗaya. Kuma in ka duba za ka ga cewa duk wannan daga Kano aka ɗosane shi, don bai fi na sau 20 ba aka yi ko. Sannan kuma har yanzu in ka dubi yawan makarantun islamiyya, abin inda a ce ba mu muna gani ba ne, ai ko a lahira muka je aka ba mu labari sai ga muna musu yawan makarantun nan kuma masu amfani a zamaninsa. Kuma komai ƙanƙantar yara ko mata ne ko wane ne dai, in aka kira mai martaba za ga ya je ya zauna a gabansa, shi zai ɗauki allo, wato zayyana yana miƙa musu. To kuma gashi har yanzu ya assasa wata musabaka ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam san fa duk abin da suke aikin banza ne suke. Don me? Saboda mai martaba Sarkin Kano ya assasa musabaka wacce insha Allah ta ɗore kenan, ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gabansa zai je zai zauna, duk makarantun islamiyyar nan sai sun zo sun wuce, kuma ya tashi da kansa ya je ya zaga ya gansu. Ƙaryar mai cewa maulidi kafirci ko bid'a ne kenan, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Wanda zai ce zai soke soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a birnin Kano, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Saboda me? Saboda ƙololuwa wanda ya fi shine ƙololuwa akan wannan hukuma, akan wannan ƙasa, ya kasance shi ne ya kasance ya fi kowa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya fi kowa son addinin musulunci, shi ya fi kowa son Ƙur'ani. Saboda abubuwan nan guda uku in kun duba na addini, ya tabbatar da waccan aya wacce mun faɗa. Su ne waɗanda idan suka samu mulkin sai su tsayar da sallah, su riƙa ba da zakka, Duba irin yadda kuma wai duk in ya halarta din kuma sai ya fitar da maƙudan kuɗi ya bayar gudunmawa. Wata makarantar ma shi zai gina ta, wani masallacin ma shi zai gina shi. Ga tsaye da sallah, ga sawa a tsaye da sallar shine al'amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kuma ga bayar da dukiyarsa fi sabilillahi. Ba mu taɓa sani ba, ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa karanta ba akwai wani shugaba wanda ita taɓa yin wannan a Afirka. A duniya ne bai ba mu sani, amma mu dai a iya sanin. Saboda haka muna fatan cewa Allah ya ja da ransa, Allah ya ƙara masa su kuma ‘ya'yansa, Allah ta'ala ya sa su koyi da shi tun daga yanzu. Gashi mun ga dama suna koyi da shi a cika alƙawari. To wannan shine abin da za mu faɗa a yanzu, insha Allah sai a ranar sauka.
Allah ya saka mana.
Da fatan kuna nan lafiya. Ni mai yawan sauraron ka ne malam. Mai yawan sauraron malam ne, ba mu san ka ba, amma mun san ka ta wa'azinka ta kafar gidan rediyon Kaduna. Da muna sauraron ka wajen ƙarfe 3, to sai na yamma sai aka mayar da shi 11:30 na dare. To ba ma samun sauraron ka saboda mu na ƙauye kafin lokacin mun yi bacci. Tambaya ta nan shine, kamar a ce yau Alhamis ce, to daren da yake cikinta idan wato daren yayi na ranar shine daren Juma'a, ko sai ranar Juma'a idan dare yayi shine daren Juma'a? Domin ana kafa mana hujja da ayan nan ta cikin suratul Yasin, lal shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, zuwa dai ƙarshen ta, cewar rana Juma'a idan dare yayi wai shine daren Juma'a, ba rana Alhamis ba da daddare da ke cikinta shine daren Juma'a. Muke son malam ya warware mana wannan lamari. Daga mai sauraron ka yau da kullum, Muhammad Adamu, ƙaramar hukumar Lafai, Niger State.
To, mun gode ƙwarai da su da addu'a da kuma cewa suna sauraron mu. To, abin da malamai dai mafi yawa suka tabbata shine ranar Alhamis da daddare shine daren Juma'a, shine dare. Idan kana so ka samu ƙarin bayani akan wannan, ka nemi manya-manyan tafsirai a sanda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa game da Annabi Yaqub, qala sa astaghfir lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. A yayin da 'ya'yansa suka gano kuskurensu, suka zo suke cewa in nema musu gafara, ce da sannu zan nema muku gafara. Innahu, wato ranar da suka faɗa ba ranar Alhamis ba ne, ko kuma ba da daddare ba ne, wato ba ranar Alhamis ba ne da daddare. Suka ce ya jinkirta wannan addu'a ta nema musu gafara ne sai daren Juma'a. Daren Juma'a ko shine ranar Alhamis da daddare. Amma an samu waɗansu malamai, akwai wani malami da nan a kusa da mu ya taso ko daga wajen Masar ne ko daga ina ne, a Professor Beli, an san shi? Amma ya rasu kamar shekara 2 ko 3 nan ko yawa, ya wallafa littafi inda shi yake ganin cewar ranar Juma'a da daddare shine daren Juma'a kawai. Ya nuna mun littafin. To amma dai ba shine abin da mu mafi yawan malamai suke kai ba. Wannan ra'ayinsa ne. Maiwa kuma da ra'ayin waɗansu malamai, wallahu a'lam. Waɗansu kuma suna ganin ai ita Juma'a wato ta sha bamban da sauran ranaku, ita daren nata biyu ne a gurin waɗansu. Daren Alhamis, wato Alhamis da daddare, da kuma ranar Juma'a da daddare a gurin waɗansu. To amma dai abin da dai aka fi sani shine ranar Alhamis da daddare shine daren Juma'a, kamar ranar Juma'a da daddare shine daren Asabar, kamar ranar Asabar da daddare shine daren Lahadi, haka haka dai. Wa shamsu yanbaghi laha an tudrika qamara wal laylu sabiqun nahar. Wannan kuma ana magana ne a game da sha'anin tauraro. Abin da kake gani da shi zaka yi aiki. Dare dare ne, ko ka san ilimin tauraro ko baka sani ba, da daddare dai dare ne kawai. Saboda haka sun ce dare na Alhamis dai shine daren Juma'a kawai. Saboda haka idan akwai wani abu wanda aka yi za a yi daren Juma'a, to sai ka yi ranar Alhamis da daddare. Wallahu alam. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Malam, ina fatan malam yana nan lafiya. Allah ya taimaki malam, amin. Ya kuma kare shi daga mahasada, amin. Bayan haka ina neman taimako. Allah ne Ina neman taimakon Allah ne ta hanyar malam game da wata cuta da take damuna. Nake so malam ya taimake ni da maganin. Idan har Allah ya sa ya bani cutar kuwa ita ce, tun kusan shekara 8 da suka shige Allah ya jarabce ni da ƙaiƙayi a gabana da kuma ɗaukewar sha'awa. Na je asibiti, na yi sa'ar maganin ƙaiƙayi, amma sha'awar yanzu ba ta tare da ni, kuma gashi ina dab da a yi min aure. Sai dai kuma na kasance shekara 1 kenan na fara jin wani sabon abu da ban taɓa jinsa ba. Nakan ji duk safiya idan har na koma bacci, nakan ji wani abu yakan zo ya rufe ni, ya danne ni na kasa motsi, kuma abin kamar yanar gizo-gizo. Wani lokacin nakan ji shi, idan na ji yau ba zan ƙara ji ba sai na kai wajen wata 3 ban ji ba. Wani lokacin kuma in na ji yau sai ba zan ji ba gobe, amma zan ji shi kamar jibi. Aƙalla zai kai kusan 23, sau 23 nakan ji shi a shekara. Nakan ji kuma kafaɗata ta dama takan yi ciwo, kuma gefen marata ta dama yakan yi mini ƙugi sosai, kuma nakan ji ɗis-ɗis a cikin gabana, kuma nakan ji ƙunci a ciki. Sannan kuma wani lokacin nakan yi wani mafarkin wani mutum daban ya zo wai yana sona, kuma ban san shi ba. Wani lokacin kuma nakan san kamar mutane mutumin. Haka kuma wani lokacin idan na natsu na tashi daga bacci, bayana da cinyoyina sukan yi mini nauyi sosai, su yi min ciwo sosai, kuma ba na iya wani tunani na aure, kuma ba ni da wata gamsuwa wacce zan yi. Don haka nake roƙon malam ya taimaka min da magani da kuma addu'a da zan yi domin in samu waraka. Allah ya ɗaukaka malam a duk inda yake. Amin.
To mun ji addu'a, Allah ta'ala ya amsa da mu, ina jin mace shi kenan ko? Da ita gaba ɗaya. A waɗannan abubuwa gabaki ɗayansu a dunkule suna nuna abu ɗaya wanda insha Allah ba wani kokonto a ciki, na cewa akwai abin da ake kira sihir ta'atiluz zawaj, wato samun hana aure. Kawai Allah aljani ne kawai don ra'ayin kansa ya zo ke haddasa miki irin waɗannan abubuwa, ko kuma ta dalilin wato wani ko wata. Hujja ko shine a sarari take. Waɗannan mafarke-mafarke, mafarkin namijin dare, waɗannan ciwace-ciwace, waɗannan fargaba da sauran rashin sha'awa da mafarkin mutane, wata ran kin san mutum, wata ran baki san ba. Kuma sannan abin da yake maimaituwa a lokaci ɗaya kullum, sai da safe wani abu ya zo ya rufe ki mai kama da gizo-gizo. To malamai sun yi bayani akan wannan duka abin da ya shafi sihir ta'atil zawaj. Insha Allahu a ranar da za mu rufe wannan karatu, karatu na gaba kenan, za mu yi bayani akan sihir ta'atil zawaj, saboda mata sun yi ta tambaya akan irin wannan. Muna ɗaukar alkawari za mu bayar da misali iri biyu, wacce ta zama cewa tana da irin wannan larura ga yadda za ta yi, wacce ta zama cewa a'a dai Allah ne bai kawo mijin ba, ita kuma ga hanyar da za ta bi mai sauƙi insha Allahu. Amma wannan saboda abin yana da tsawo sosai, ba za mu yi wani bayani a kai ba. Tun da mun yi alkawari za mu yi bayani insha Allahu.
Zuwa ga shehun malami, uba mai tausayi, alƙali mai adalci. Da fatan an sha ruwa lafiya. Dan Allah malam, nasiha nake so ka yi wa wani kwamiti idan bitar alhazai ta zo, a kai shi zuwa sati, daga sati guda zuwa kwana 3 ko wata ɗaya. Kuma ya zama na malaman bitar su za su bi alhazai har ƙasa mai tsarki. Wasalam, daga almajirinka Kaule.
To, wannan dai matsala ce iri biyu. Ko da yaushe hukumar alhazai takan kuka da rashin lokaci na faɗaɗa bita. Da dai abin da aka sani ana yin sati biyu, sati biyu.
Kuma sati 2 ɗin nan ana samu a ilmantar da alhazai da dama game da abin da ya wajaba a kansu game da aikin hajji. Lokacin da muna cikin hukumar nan, na shiga hukuma kamar wato sau uku, a rushe a maida ni har sau uku. To yadda muke kenan. Kuma a duk sanda aka gama bita, sai alhazai sun roƙi hukuma kan cewa dan Allah da malaman nan da su ne muka faɗi tare muka tashi tare suka sanar da mu, zai fi kyau a ce kuma harin su za su bi mu su ƙare mana tambihi, abin da muka manta su tunasar da mu. To akan yi wannan roƙo. To saboda haka mu mata mu bata wuce roƙo ɗin ba, muna roƙon hukuma ta faɗaɗa wato wannan bita, ko da bata kai wata guda ba, a ce ta kai dai ko da kaman sati 3, su kuma alhazai su riƙa halarta. Dan wani sai ga cewa ana yin bitar ma, amma sai gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe ma wato bai halarci bitar ba. Su kuma hukuma su duba wannan kuka na mai wannan takarda, wanda kuka ne na alhazan masu ma kansu, da fatan cewa za a ji, kuma Allah ya sa idan aikin hajjin ya zo a yi shi lafiya. Waɗanda kuma suka tafi umra, Allah ya dawo da su lafiya. Waɗanda za su tafi kuma, Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zuwa ga Shekun min al-Ashur, Ustazul Mufajjir, Shekul Islam, Ustazuna Murabbina Dr. Yusuf Ali. Bayan gaisuwa da fatan alheri da kuma fatan ka sha ruwa lafiya. Bayan haka ya Shehu, ina son ka taimaka mini kamar yadda Allah ya taimake ka, ka yi wa mahaifina addu'a wanda Allah ya masa rasuwa shekara guda kenan, kuma muna fatan Allah ya ƙara ma lafiya, Allah kuma ya ƙara taimaka maka, ya kare ka daga sharrin mahasada. Amin. Wasalam, ka huta lafiya, masoyinka, almajirinka Muhammadu Aqilu Aliyu.
To ni sai magana da addu'ar kawai na ji ta abin nan, wannan yanayin mun magana kunne. Ya ce za a yi mahaifinsa addu'a ko? Shikenan ko? To shikenan. To Allah ta'ala ya gafartawa Dr. Aqilu Aliyu, Allah kuma ya sa ya huta, ƙaunarsa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa ta zama sanadiyar ceto gare shi, Allah ya sa ya zama a yanzu yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai shi kuma mai mana hidima nan, Iro, ƙanina ne, shi ma mahaifinsa da ya rasu, Malam Sule, Allah ya gafarta masa, da kuma matarsa Saude da ta rasu ita ma bara sanadiyar ciki haihuwa, Allah ya gafarta mata. Dukkan waɗanda suka mutu Allah ya gafarta musu. Kuma muna fatan cewa Allah da ikonsa ya sa abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda ya kasance muka yi kuskure kuma Allah muna roƙonka Allah gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.